Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata sabuwar hanya wadda za ku samu sama da 10,000 gig a layin ku na Glo. So za ku samu sama da data 10,000 a layin ku na Glo ba tare da kun sha wahala ba. So a ga masu amfani da layin Glo, yau ga babbar dama ta samu wadda ina ga yanzu an fi shekara ɗaya wadda ba samu an fitar da unlimited na layin Glo ba sai wannan lokaci, da masu layin Glo da kuma masu layin Airtel. So wannan application zai taimaka musu sosai sosai, za su yi amfani da wannan application don ganin sun shiga duk inda suke so ba tare da an caje su ko sisi ba. Da haka yan uwa, mu je kai tsaye ku ga wani application ne wannan application. Gaba ɗaya mutane da yawa sun san kamfanin wannan application, kuma sun san cewa kamfanin wannan application yana ƙoƙari wajen ganin ya ba mutane data da za su yi amfani da shi, tun daga abin da ya shahi MTN, a Nine Mobile da sauran da Airtel da sauran layuka. So a yau ma ya shirya ya tattaki ya kawo muku wani a unlimited na layin Glo wanda za ku more shi cikin wani application makamancin wannan, amma kuma a kamfanin su ɗaya wannan application da sauran application ɗin da muke muku bayani. Ok, da haka kai tsaye mu shiga bidiyon ba tare da wani ɓata lokaci ba. So kafin mu shiga bidiyon, yan uwa, da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manur One TV, ko kuma a can baya kun manta ba ku danna mana alamar subscribe, so kuna fara kallon bidiyon nan za ku ga wata jar kalma ƙasa a rubuta subscribe. So ku daure ku danna wannan alamar. Kuna danna ta, kai tsaye alamar ƙararrawa zai bayyana, sai ku taɓa wannan ƙararrawa. Kuna taɓa ta, za ta ba ku zaɓi, sai ku zaɓi zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo a sanar da ku ba tare da wata matsala ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku, muna roƙon da Allah ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanin ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode. Mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko kai tsaye za mu zo mu shiga Play Store din mu. Kamar yadda kuka sani, a duk wani application mai muhimmanci za mu shiga Play Store ne mu yi installing din wannan application. So kai tsaye muna zuwa sai mu taba wa application din mu na Play Store, yana buɗe muna fuska kamar haka. Kamar yadda kowa ya sani, wannan ita ce cikakken fuskar application na Play Store. Sai mu zo nan sama gurin searching, sai mu taba. Bayan mun taba shi, za mu yi searching din application wanda yake sunan shi Tech Horagon. Kowa ya san da wannan application. Sai dai wannan application ba wanda kuka sani bane. Yanzu akalla Tech Horagon sun fitar da application sama da application 12. Sai dai kowane kuma da kuke gani da aikinsa daban da muhimmancinsa daban. Da haka wannan shi ma kamfanin Tech Horagon ne, amma kuma aikinsa daban, muhimmancinsa daban. Da haka sai mu zo mu danna mai searching da wannan application. So kamar yadda kuke gani, gashi nan Tech Horagon, ga muhimman ma application din ya bayyana. Kamar yadda kuke gani, gashi nan Tech Horagon VPN. Okay, sai mu zo mu taba shi kamar haka. So muna taba shi, kai tsaye zai buɗe muna application. Kamar yadda kuke gani, ga na farko, ga Tech Horagon VPN Pro, ga Tech Horagon VPN Lite, ga kuma Tech Horagon B2 Right VPN. So ga kuma Tech Horagon VPN Mass. To wannan Mass din shi za ka yi amfani da shi. So shine application din da za ka yi amfani da shi. Kamar yadda kuka ni, idan kuka yi ƙasa, ga kuma Injector, gashi na VPN, duka Tech Horagon ne, kamfanin Tech Horagon ne. So ga sunan dai kamfanin shi ne, amma yana da application daban-daban. Sannan kamar yadda muka ce muku, ko wani application amfanin sa daban. So kuna zuwa kai tsaye wannan application shi za ku yi amfani da shi. Ga waɗanda ba su iya gane application din, za mu aje musu link ɗinsa a description domin su yi amfani da shi, ko kuma ganin cewa idan suka shigo suna iya rikicewa su ɗo wanda ba shi ba. Kai tsaye su zo su taɓa description, za mu ce musu ga link ɗin application ɗin, sai su taɓa shi ya kai su direct zuwa Play Store domin su yi download ɗin shi kaɗai. Okay, so kana taɓa shi kamar haka, za ka zo nan gurin da ya rubuta mana open, zai rubuta maka installing, sai ka yi installing ɗin. Idan ka zo nan ƙasa, za ka ga application ɗin mutane sun mai da hankali sosai gare. Sabon application ne wanda bai daɗe da fitarwa ba, duka duka bai kai wata 2 da fitarwa ba, amma sama da mutum miliyan 50 ke amfani da wannan application. So idan ka duba nan, zaka ga dan shekara 3 zuwa abin da ya sama aka fa damar amfani da wannan application. Idan ka duba nan kuma, sama da mutum 269 suka yi review din shi. Okay, so kai tsaye sai mu zo nan gurin. Bayan kun yi install din shi, zai nuna muku wannan alamar ta open, sai ku taɓa wannan alamar ta open. Okay, kuna taɓa wannan alamar ta open, to already idan kuna ɗan data ko da MB 1 ne a cikin wayan ku, zai nuna muku koyi update din komai da komai. So mu da yake mun riga mun yi update din application din, bai da matsala, kai tsaye ya nuna mana wannan fuskar.
Ok, bayan ya nuna mana wannan fuskar, bayan mun riga mun saka layin mu na Glo cikin wayar mu, kai tsaye sai mu zo mu taba nan inda aka rubuta auto select, sai mu taba shi. Ok, bayan mun taba shi, kai tsaye sai mu zaɓi ƙasar da muka san tafi ƙarfin network, shine ƙasar United States, kamar yadda kuke gani gashi nan, United States 1, United States 2. Kai tsaye sai mu ta zaɓi 1 ɗin nan. Bayan mun zaɓi wannan, amma ka tabbatar da kana da service mai kyau na Glo a layinka. So kai tsaye sai mu zo nan gurin da aka rubuta direct SSH, sai mu taba shi. Ok, bayan mun taba shi, kai tsaye zaka gani ga bayanan da suka sa nan ga application din. Za ku ga nan da farko kamar application din, amma idan kun kula nan babu application din, bai zo da abin da ya shafi MTN ba. Nan kai tsaye daga 9 Mobile sai Glo sai kuma Airtel. So idan kana da line Airtel ne, kai tsaye ga 500 MB sun baka kyauta wanda zaka yi amfani da shi. Idan kuma kana da line 9 Mobile, zaka ga nan na farko sun baka 2 gig wanda zaka iya kai amfani da shi. Nan kuma sun baka 500 gig wanda zaka iya kai amfani da shi idan kana da layin 9 Mobile. Idan ka sauko nan ƙasa, zaka ga nan ma sun baka a 3.5 gig na 9 Mobile. So idan ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, za ka zo nan ga gurin da aka rubuta Glo Unlimited 1, ga gurin da aka rubuta Glo Unlimited 2. So idan ka zo, kai tsaye ka yi ka danna na ɗayan nan. Bayan ka danna na ɗayan nan, ya dawo fuskar wayanka, sai ka zo ka danna gurin da aka taba start, ga nan kamar yadda kuke gani, start nan gurin. Ok, kana taba, kai tsaye zaka ga yayi connecting. Bayan yayi connecting, zaka je ka shiga duk inda kake so. Idan kuma ka yi connecting baka ga yayi ba, kai tsaye sai ka zo ka taba nan gurin. Bayan ka taba nan gurin, sai ka zo nan a Glo Unlimited 2 ɗin nan, sai ka taba shi. Ok, bayan ka taba Glo Unlimited 2, sai ka yi connecting. Kai tsaye zaka ga ya connecting ba tare da wata matsala ba. Sannan kuma a bayan ka gama, idan kuma wannan bai cika burge ka ba, kai tsaye kuma zaka iya ka shiga gurin. Bayan ka shiga, sai ka jawo nan sama, ka jawo nan sama. So kamar yadda kake gani nan, zaka ga gashi nan an rubuta na farko an rubuta Glo WTF Social, ga hanan plan 1, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, shi ma kana iya connecting din shi. Idan kuma baka buƙatar haka kuma, kai tsaye sai ka sake shiga nan gurin. So kana shiga nan gurin, kai tsaye ga wurin da aka rubuta Glo WTF Social Plan, ga hanan 2, sai ka taba shi. Okay, idan kana so ka yi amfani da shi kenan. Bayan ka danna shi, shi ma da fuskar wayar ka, sai ka zo ka taba start now. Okay, so idan kuma kana da line Airtel ne, kai tsaye nan na farko dai ka zaɓi United States ko 1 ko kuma United States 2. Ok, sai ka zo nan gurin sai ka taba shi. Bayan ka taba shi, kai tsaye sai ka zo nan gurin da aka rubuta a Airtel 500, sai ka taba shi. Ok, kana taba shi, kai tsaye zai dawo fuskar wayan ka kamar yadda ka gani gashi nan, Airtel 500 Social. Kai tsaye sai ka taba shi. Bayan ka danna shi, ya dawo fuskar wayar ka, sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta start. Ok, kana taba start, kai tsaye zaka ga nan ƙasa nan gurin da ka ga ya ce connecting, zai maka connecting. Kai tsaye zai wuce da kai. Bayan ya wuce da kai, kai tsaye zai connecting, zai maka connecting, zaka shiga inda kake so. Da haka ana muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Da Allah ga duk wanda bidiyon na ya burge shi, ya daure ya danna mai like, sannan yawa abokanan shi share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode, mun gode da kasancewa da wannan channel ta mana Ruwan TV. Sai mun sake haɗuwa a bidiyo na gaba.